أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Larba, wadda ta yi daidai da 11 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Za mu tashi babu falali sunnatin ratiba, babin da yake magana akan sunnoni da ake kira wato sunna ratiba, ma'al fara'il, tare da farillai, wa bayani aqalliha, da bayanin mafi karamcinta, wa akmaliha, da mafi kammalarta, mafi cikarta, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su. Abin da malam ya kulla babe kenan. Hadisin farko, malam ya ce wa an Ummul mu'minina Ummi Habiba, daga uwar mu'minai, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ummu Habiba. Wace ce Ummu Habiba? Ita ce Ramla binti Abi Sufyan, Ramla ɗiyar Abu Sufyan. Kuna fahimta? Wato ana son a nuna ma nan kenan Abu Sufyan ya ta yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka aurenta. Kenan Mu'awiya yayanta ya zama mi? Ya zama kawun duk wani mumini. Ashe babu mai zagin kawu ne sai dan banza. Kuna fahimta? Ramla abin da take cewa, qalat, Ramla tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji da kunne na, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kakku manta, wannan Ramla tana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Mijinta Ubaidullah bin Jahash, kuna fahimta, yayi hijira zuwa Habasha tare da ita, ya samu jarabawa can. Da asali Kirista na, sai yan musulunta, ya samu jarabawa can ya koma Kirista, kuma ya mutu yana Kirista. Ita wannan matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika neman aurenta wurin Najashi. Kun san abin da ya faru. Kuna fahimta? Don haka wannan tana cikin, wato yana cikin manaqib nata, tana da falaloli da dama daga ciki. Wato to mu ci gaba da hadisin tunda mun fara. Tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji mai gidana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ma min abdin muslimin, ba wani bawa musulmi, yusalli lillahi ta'ala, da zai yi sallah don Allah, yayi sallar don Allah, don neman yarda Allah, kulle yaumin sintai ashara raka'a, kowane yini yayi raka'a ɗaya ɗaya har guda 12, tadawu'an, yayi su ne na nafila, gairal farida, ba wai sallar farilla ba. Ba wanda zai yi haka illa banallahu lahu baitan fil janna, sai wace Allah ya gina mai gida a cikin aljanna. Aw buniya lahu baitun fil janna, ko za a gina mai gida a cikin aljanna. Wa zai gina wa? Shine Allah. To yanzu wannan Imamun Nawawi ya cika alƙawalin da yayi kenan, ya kulla muna babe da yake magana akan sunnoni ratibai, sai kawo mana hadisin Ummu Habiba. Gashi ta ce manzon Allah ya ce ba wani bawa musulmi, ku kula, ma min abdin muslimin, ba wani bawa musulmi. In kana zuwa wurin mallaman cibba ana buga ma ƙasa, arne kake, baka da bambanci da Abu Jahali. Ba raka'a 12 kai ba, wallahi ko raka'a 1000 kai wuta zakana. Shi asharaɗin ma min abdin muslimin yusalli lillahi ta'ala, ba wani bawa musulmi da zai yi sallah ga Allah kulle yaumin sintai ashar raka'a, kowane ne raka'a 12. Kun ga wannan hadisin sai ya game raka'o'in dunkule, sai sauran hadisai su bambanta muna. Kuna fahimta? Don haka ba wanda zai yi wannan a matsayin nafila, ba wai farilla ba, sai ce Allah ya gina mai gida a cikin aljanna. Kun ga bonanza daga bakin manzon Allah, kana yin su alƙawali na Allah yawa manzon Allah, za a yi ma gida a cikin aljanna. Allah ya sa muna ciki. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam raka'atayn qabla az-zuhri, na yi sallah tare da manzon Allah raka'a biyu kafin azhar, wa raka'atayn ba'daha, da raka'a biyu bayan azhar, wa raka'atayn ba'da al-jumu'a, da raka'a biyu bayan jumu'a, wa raka'atayn ba'da al-maghribi, da raka'a biyu bayan magriba, wa raka'atayn ba'da al-isha, da raka'a biyu bayan isha'i. Muttafaqun alaihi. Kun ga Abdullahi dan Umar yayi sallah tare da manzon Allah raka'a biyu kafin azhar, biyu bayan azhar, nawa kenan? Huɗu. Raka'a biyu bayan juma'a nawa kenan? Shidda. Raka'ataini ba'dal magharibi, raka'a biyu bayan magariba, nawa kenan? Takwas. Wa raka'ataini ba'dal isha'i, da raka'a biyu bayan isha'i. Kuna fahimta? Nawa kenan? 10. Sai ka sa raka'a biyu Waɗanda ake yi kafin sallar asuba, raka'at alfajr ko bayan alfijir ya keto. To kun ga wannan siga daban. To kuma zaka ga arba'an qabla zuhur, zaka ga raka'a huɗu kafin azhar, hadisan su za su zo. Wannan dai hadisi, hadisin Abdullahi dan Umar ko? To wa an Abdullahi bin Mugaffal, daga hadisi Abdullahi dan Mugaffal. Wannan yana cikin mutanen da sun kai mubayi'a ƙarƙashin itayyan nan da Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara. Saboda ka a samu wani ma ya laɓaɓa ya ce to ai mun yarda, amma da baya sun kai da sai Allah ya ce fa alima ma fi qulubihim. Allah ya san abin da a cikin zukatansu na imani. Abdullahi bin Mugaffal ya ce lokacin da an ka zo ana wannan mubayi'a, reshe na ittanya ya sauko ga jikin manzon Allah, ni kai ina jaye mai. Wannan ya kai ko bai kai ba? Matsayi ne ya kai ko bai kai ba? Abdullahi bin Mugaffal ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce baina kulli azanaini salatun, baina kulli azanaini salatun, baina kulli azanaini sala. Tsakanin kowane kira guda biyu akwai sallah, tsakanin kowane kira guda biyu akwai sallah. Menene kira guda biyu? Qala fi salisa, ga na uku sai ya ce liman sha'a, ga wanda ya so, muttafaqun alaihi. To saboda Imamun Nawawi ya hito ma da abin fili, yaya za mu fahimci tsakanin kowane kiran sallah guda biyu akwai mi? Akwai sallah? Sai ce al-muradu bil azanaini al azanu wal iqama. Abin da yake nuhi da kira guda biyu shine kiran sallah da iqama. Ma'ana yana son ya nuna ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da sahabbai ne tsakanin kiran sallah da iqama sahabban manzon Allah suna yin nafilfili a wannan lokacin. Wannan yake nuna ma kenan a sunnar Manzon Allah, idan an yi kiran sallah, dama kiran sallah ba jawo mutane na su zo sallah ba? To kenan in an yi kiran sallah za a dan jinkirta don mutane su zo, sabanin mafi yawan yadda ake yi. Zaka ga da kiran sallar da iqama duk tare ake yi, kaga ba a kira mutane don su zo su yi sallah ba. Wato sunnar Manzon Allah ita take fayyace ma ɗai bayan ɗai cewa abu kaza da kaza. Kuma Abdullahi bin Mughaffal yayi tsawon rayuwa, don sai bayan mufatin manzon Allah sallallahu rasuwa te ma sai bayan shekara 60 bayan hijirar manzon Allah ya rasu. Ashe kaga ya sha ruwa, ya yi zamani da Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, ya ɗauki ilmin mukka bayan ga manzon Allah, ya rayu tare da waɗannan manya-manyan gwarajen sahabban na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe ya mutu a Busra, yana cikin mutane guda 10 da Umar ya tura Busra don su karantar da addini. Kuna fahimta? A ƙarshe dai can Allah ya mai cikawa, Allah ya ƙara yadda da shi. Yanzu dai Imamun Nawawi ya cika mana alƙawali ne na cewa ni babin da yake magana akan arrawatib, sallolin da ake yi, wato sallolin da ake na nafilfili waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falala game da su. To kun ga akwai raka'a huɗu kafin azhar. Kuna fahimta? Raka'a biyu bayan azhar nawa kenan? Shidda. Sai raka'a biyu bayan magariba nawa kenan? Takwas. Sai raka'a biyu bayan isha'i nawa kenan? 10. Sai raka'a biyu bayan huduwar alfijir, raka'atul fajar, nawa kenan? 12. Za ku ga da sauran yadda hadisan manzon Allah su, wato hadisan manzon Allah ana haɗa su, wannan hadisi ya kawo kaza, wannan hadisi ya kawo kaza. Babu ta'kidin raka'atul sunnati subhi, babin da yake magana akan wato ƙarfi na sallar da ake raka'o'i guda biyu kafin sallar asuba bayan alfijir ya keto, ma'ana gwadin sunnar su tana da ƙarfi. An Aisha radiyallahu anha, daga sahabiyar manzon Allah, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Aisha, Allah ya ƙara yadda da Aisha. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana la yada'u arba'an qabla zuhuri, Annabi bai kasance yana barin raka'a huɗu kafin azhar ba, wa raka'ataini qabla al-gadad, da raka'a biyu kafin sallar asuba. Ma'ana ana gwada ma waton Aisha ta nuna rayuwar manzon Allah haka ya rayu, bai taɓa barin raka'a huɗu kafin azhar ba. Kuna fahimta? Kun ga suna cikin mi arrawatib. To yanzu hadisin Aisha ta ce kana la yada'u arba'an qabla zuhuri, Annabi ya kasance bai barin raka'a huɗu kafin azhar. Hadisin Abdullahi bin Umar ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam raka'ataini qabla zuhuri, na yi sallah da manzon Allah raka'a biyu kafin azhar. Ya za mu haɗa hadisan? Wasu malamai sun ka ce ita Aisha da ta ce raka'a huɗu kafin azhar, Annabi ya yi raka'a biyu ɗakinta, ya hito masallaci ya raka'a biyu. Dama da ɗakin manzon Allah kana shiga masallaci, da ɗakin Aisha kana shiga masallacin manzon Allah. Ma'ana an yi raka'a biyu ɗakin ta, kuma ta cinke Annabi ya raka'a biyu masallaci. Shi ne ta ce kana la yadau arba'an qabla zuhuri, Annabi bai barin huɗu kafin azhar. Shi ko Abdullahi dan Umar da ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam raka'atayn qabla zuhuri, abin da ya gani kenan da shi an kai raka'a biyu din don shi ya ba da labari. Kuna fahimta? Don haka ta ba da labarin ilimin da gare ta, ya ba da labarin ilimin da gare, kuma dama abu ne sananne, wato ya an samu ziyada daga sika makabula, a duk karɓa ce.
Kuna fahimta? Don haka a raka'a huɗu kafin azhar sun tabbata daga manzon Allah. Wa anha qalat, daggare ta ita Aisha yar gaban goshin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qalat, Aisha tace: lam yakun an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala shay'in min an-nawafil ashadda ta'ahudan minhu ala raka'at al-fajr. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance akan wani abu na nafila wanda ya fi tsananin kulawa da shi ba, ma'ana tsananin kiyaye shi baya bari ne kamar raka'at al-fajr. Raka'o'in nan guda biyu da ake bayan alfijir ya keto. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana duk wata nafila da manzon Allah kai, ba wadda annabi ya kiyaye kamar waɗannan raka'o'in biyu. Tsakaninka da Allah kana yin su, ko kuwa kana can kana hansari, sai ma an yi iqama an kare ma an fara karatu za a duka sannan ka sheko da gudu dudduke? Kamata kuma ku kula, wato wata dama ta wadda ba kowa Allah ka ba ita ba. Duk bawan Allah da Allah ya ba dama, alfijir na ketowa yana holke, to wallahi kakka ma yi tsammanin za a cin mai duk buƙatar da gare. Hadisi sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji yana saukowa a kowane dare a wani lokaci, sulusul lailil akhir, sulusin dare na ƙarshe, ɗan tsakanin nan zuwa hudowar alfijir, Allah ka saukowa yana shela yana cewa: man yad'uni fa astajiba la, wa ke kira na in karɓa mishi, man yas'alani fa wa ke roƙo na in bashi. Sannan Allah sanarwa ya kai. Wannan lokacin wasu na can na hansari, ba yadda za a yi wani ya hana ma idanu ne kwana ya tashi yana faɗa ma Allah buƙata, kai ko kana can kana bacci kuma ka ce ku tafi daidai, ba yadda za a yi harkokin su su zama iri guda. Ashe kun ga ba ƙaramin taimako na Allah ya sanya ma. Kuma in ka saba da wannan, zaka ga lokacin nayi zaka tashi. Akwai wanda duk ranar da bai samu sallar asuba ba, to ranar nan zaka gane cikin damuwa da bakin ciki. Akwai wanda shi kuma in ka tambaye shi ya mamance da ya samu jam'in asuba. Akwai matsala ko ba matsala? Waɗannan ha'ar rawatib, kamar babban malami Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a Imamu Ahmad bin Hanbal da Muhammad bin Idris Shafi'i suna cikin abin da sun ka abin nan nassanta a cikin littattafai da dama cewa ana so ki shaidan mutum in baya yin su. Arrawatib, raka'a huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha'i, biyu kafin sallar asuba, ba raka'a 12 ba? To idan aka zo kotu ana shari'a, wani ya zo zai ba da shaida, kai kuma ka san baya yin su, sun ka ce in ya tashi ya tadda hannu ya ce yana da magana akan shaida, yana da suka, an ka ce mi a suka ka? Ya ce ma alkali wannan baya ba sallolin farilla ba. Yanzu ka takka aka yi da mutum ya zanka samun sallar jam'i. Yanzu mutum za ka samu wallahi ka tsaye sai a ce ga satifikin na shiga aljanna, amma ana son a samu sallar jam'i ta wata guda, kaga ya tsuru tsuru kamar ɓarawo hannun mata. Akwai matsala ko ba matsala? Yanzu fa ita sallar ita ka tahoyi ranar alkiyama, babu wani abu cikin aiki wanda Allah ka sa a diba kamar sallah. Da an fara diba sallah kayi felin, wala babu ruwan Allah da taimakon mutanenka, babu ruwan Allah da kayi kai mutane hajji, ka taimaki ƴan uwanka kayi. Ana diba sallah ta lalace, wuta dai an kai da kai. Nassin hadisi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka dole mu kiyaye amfanin waɗannan rawatib ɗin. Inda an ka samu gibi sai a ɗobo a cika. To ko farillan baka cika ba, ballantana a samu kana wasu nafilfili. Allah ya sa mu gane. Wa anha anin nabi sallallahu alaihi wasallam, har yanzu daga Aisha yar gaban goshin manzon Allah, daga Annabi Muhammad kala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Waɗannan raka'o'in guda biyu waɗanda ake bayan huduwar alfijir, manzo Allah ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha, sun hi duniya da abin da a cikinta. Ma'ana ka samu raka'o'in nan guda biyu ba su kubce ma ba, ka yi su kafin sallar asuba bayan hudowar alfijir, ka yi raka'o'in nan guda biyu, ya yi a mallaka ma duk duniya da abin da a cikinta. Yanzu don Allah akwai hasara kamar mutumin da baya samu waɗannan raka'o'in? Yanzu fa ana nuna ma, yanzu ɗauki misali, yanzu a ce ga wani wuri an yi alkawali cewa gobe ƙarfe kaza duk wanda ya samu zuwa wannan wurin an ba da dama cewa a bashi kujerar hajji. Kana tsammanin ƙarfe lokacin nan na yi mutum bai zo ba? To yanzu manzon Allah na nuna inda za a tara duniya da duk abin da a cikin ta, bankuna na ciki, gidaje na ciki, duk suna ciki, a aje raka'atul fajr nan, to raka'atul fajr sun hi duniya da abin da a cikin ta. Kana da dama, kana da lokaci, amma ni ba kai unhwani da damar ka ba. Yanzu akwai wanda wallahi ya rayu duniya shekara 20, 25, 30, amma sallan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa suna salatul awwabin, sallar masu koma ma Allah, sallar luha wadda ake bayan rana ta tako, akwai wanda tun tarihin rayuwa ta bai taɓa yi ba. Iyaka dai in kai magana da shi ya ce eh to gaskiya akwai wani kakanmu mun ga yana yi. Ma'ana yanzu kaka ne ka magana shiga aljanna, shi ba da shi ba.
Akwai matsala ko ba matsala? To ya ku al'umma, duk abin da ka ji manzon Allah ya kawo, yi ƙoƙari a same ka wannan wurin. Ba za ka gano kayi kuskure ba sai an zo ranar alkiyama. Duk wata ibada da manzon Allah ya shar'anta, yayi bayani, to ranar alkiyama za a kira masu wannan ibada. Za ku ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa in alkiyama ta tsayu, ana cikin bala'i na gumozon nan, sai a sa mai shela shi shela: "Aina sa'imun? Ina masu azumi?" Azumi wanga da ka sani na nafila, tsakaninka da Allah kana azumin Attanin da Alhamis, ko kai babu ruwanka daga Ramadana sai Ramadan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai su tashi, ba wani wanda zai tashi in ba su ba, sai a buɗe musu wata ƙofa. Wannan ƙofa ana kiran ta Rayyan. Manzon Allah ya ce babu mai shiga wannan ƙofa sai su. Ma'ana Allah ya yi musu wani tattali da kai ne, wannan ranar za a kira. Don haka wannan ibadar da kai yi ta azumin nafila, yunwa ta dame ka, kana gani ga ruwan sanyi, ga abokaninka suna abin nan, amma ka daure kai yi hankuri, to shi ko Allah zai saka ma da karimcin da yake wanda ka bari nan. Haka duk wani abu da ka sani na sunnar Manzon Allah, ranar alkiyama za a tara masu irin wannan aikin a ba su sakamako. Don shi manzon Allah ya faɗi wasu siffofi, ya ce ba wanda zai cika waɗannan sai wace ya shiga aljanna. Sai manzon Allah ya tambaya: "Yau akwai wanda ya kaza cikin ku?" Abubakar ya tadda hannu. Akwai wanda ya kaza? Duk abubuwan nan da manzon Allah ya faɗi, sai da Abubakar ya tadda hannu. Ma'ana kowace ƙofa an ka kira akwai Abubakar can. Kuna fahimta? Allah ya sa mu gane. Wa fi riwayatin, ga wata ruwaya, manzo Allah ya ce: "Lahuma ahabbu ilayya min ad-dunya jami'an." Wallahi su raka'o'in nan guda biyu, raka'atul fajri, sun hi soyuwa gare ni min ad-dunya jami'an, daga duk duniya gaba ɗaya. Wallahi raka'o'in nan guda biyu da ake bayan alfijir ya keto, manzo Allah ya ce su sun ka hi soyuwa gare ni daga duniya gaba ɗaya. Ya ku al'umma, manzo Allah ko bai rantsuwa ba, mu mun yadda, duk mumini kuma ya yadda. Amma saboda manzon Allah yana ƙoƙarin dai al'umma ce dai su shiga aljanna, yana gwada ma dan abin da kaka gani dan ƙarami, to wurin Allah mai girma na. Ma'ana akwai tanadin da Allah yayi, Allah yana son masu yin irin wannan aikin. Saboda mi? Saboda jin abin daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Abdullah, daga Abi Abdullah. Wane ne Abi Abdullah? Shine Bilal bin Rabah, ɗaya daga cikin gwarajen sahabba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bilal ɗin nan da kun ka sani dai, mai kiran sallah, mai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah. Kun san Bilal yana cikin shi ma na harko harko wurin musulunta. Cikin mutane guda bakwai da sun kai zama duk duniya babu musulmi sai su, Bilal yana ciki. Ma'ana wato sun riƙi musulunci lokacin da riƙon garwashin wuta ya wuya, ya hi sauƙi sama da riƙon addinin musulunci wannan lokacin. Lokacin in ka ɗauki Sayyidina Abubakar As-Siddiqul Akbar, wanda ya fi kowa imani, duk wanda a duniya in dai mutum ba annabi na ba, Abubakar ya fi shi imani. To lokacin da su Abubakar sun ka karɓi musulunci ga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin su Khadija matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suwa su Zaidu bin shine Zaidu bin Sabit ko Zaidu bin Harisa, sai wa Ali ibn Abi Talib, sai Ammar, sai Sumayya. Waɗannan dai mutanen da kun ka sani guda bakwai waɗanda sun yi zama duk duniya su ɗaya an musulmi. Haka nan sun ka taimaki manzon Allah lokacin da ‘yan an ce ka bi manzon Allah yanzu ha abin tsegumi kake, duk garin ku kowa bai ɗaka ya kai ya kashi. Kun san ana nan ana nan, Annabi yayi ta addu'a, daga ƙarshe Allah ya albarkaci musulunci da wa Umar. Lokacin duk wanda zai hijira bayan an umurci manzon Allah shi hijira, bala'i yayi bala'i Makka. Sahabbai suna gani ga gumaka cikin Ka'aba, babu mai ikon ya ce a kare su. Kana cewa a kare su kana kwana lahira. Ba wai a kashe gumakan da a cikin Ka'aba ba. Musulunta in kai sai dai ka bi ɓoye, amma ba kai saka hito ka bayyana ba. Amma Umar da zai hijira bayan ya karɓi musulunci ya ce to a yi sanarwa, gobe Umar zai tafi Madina, duk wanda ka son uwa te ta rasa ɗanta ya tarbe shi. Kun san kiran sallah ma ana yi a sirce. Umar ya amshi abin ya kar ya ce a shelanta kiran sallah. In akwai wanda zai to shine sa akwai wasu mazaje da Allah ka ajewa don mi? Don su yi maganin wasu. Wallahi musuluncin ga da kun ha gani ba wai haka dai an ga taho hankali kwance cikin abin nan yakkahu ba. A'a, wallahi ko nan baya baya sunna da ka gani, ka samu wani dattijo da sun kai sunna tun tana da zahinta ka gani. Don ka gano yanzu wai kawai kai wallahi an soye nama an sa cikin kwano, sunna lallaba kana aka yi a ci. Ka samu wani tsohon dan izala ka yi hira da shi, ka ji lokacin da wallahi kana ji kana gani ka biɗi mata wallahi a hana ma ita, missa a ce dan izala na. Kana ji kana gani wallahi kana cikin harkoki mai gidanka ya heshe ka, ya ce wallahi ko dai ka hita izalan nan ko ka bar min kayana. Ba girgiza kai ba, auna da kai yanzu kana cikin harkoki ka fara jin miliyan 10 cikin account ɗinka, sabbe ne ya ce kai Mun ji an ce kana tare da ahlus sunna, ya ko ka bi su wallahi ko ka bar mu. Ka ɗau guda, ka auna da kanka ka jiya. Kuna mutum nawa kun ka sani? Akwai mutanen da an kashe musu auren rakihu akan sunna. Kawai saboda sun ce su ahlus sunna na, an kashe musu aure, wani an hana mai aure, wani an kore shi, wasu an ba su kashi. Ai lokacin da wa'azi wanga baka isa ka zo ka yi wa'azi na sunna ba. In ka zo wurin wa'azi ka san abin da zai biwa ba. Yan tauri aka sa su ba kashi. Kuna fahimta? Sai an ba kashi kuma gobe a koma sa wa'azi kuma ka ce kana gaba gaba. Wai kai na yanzu aka cewa wai kai sunna kana haɗin da Allah an tsananta mu. Me an ka tsananta ma? Allah ya sa mu gane. Ku diba sahabin manzon Allah Habbab, ku diba lokacin da ya zo wurin manzon Allah, bala'i yayi bala'i cikin Makka. Ana yi musu azaba. Ya tashi ya zo wurin manzon Allah ya ce ala tastansiru lana, ala tad'u lana, laqad laqina minal mushrikeena shadda shidda. Ala tastansiru lana, manzon Allah baka taimakon mu. Ala tad'u lana, manzon Allah baka yi muna addu'a. Laqad laqina minal mushrikeena shidda, mun haɗu da tsanani ga mushrikai, mushrikan Makka suna yi muna azaba. To manzo Allah da yake shine afsahul fusaha, ya hi kowa fasaha. Kusa abin da ya faru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ai abin da ya samu na gabanin ku ya hi wanda ya same ku. Kun san misalin wannan? Kamar ka zo ka ce wane jiya wai ka san ciwon kai yadda dame ni ko kwana ban samu yi ba. Sai ya ce ma wane ni ko sai da an ka gama sallah sannan ni shura kafata ta motsa. Me zai faruwa? Sai ka ji naka ya warki. Kuna fahimta? Don haka suna jin manzon Allah ya ce abin da ya samu na gabanin ku yahi wanda ya same ku. Sai sun ka bar ma magana faɗa ma manzon Allah mina na an kai musu, suna son su ji mina na ya faru ga na gabanin su wanda ya hina su. Manzon Allah ya ce kama mutum aka yi a yi rami a sa mutum ciki, sannan a zo da minshar zarto. Kuna fahimta? A sa a gagira tsakiyar kai ne. Manzon Allah ya ce a raba shi biyu. Ma ya sudduhu zalika an dinihi, wannan bai sa ya bar addini ne. Ana faɗin ka bar addinin nan ko a kashe ka, kana ƙara tabbatar da kalmar shahada. Manzo Allah ya ce awa mutum mashaci da mashaci na ƙarfe, kamar a samu manjagara a kama karkaran naman kan, kama duna lahamihi wa azamihi, a karkare naman kai a kai ga ƙasa kwanya na zuba. Manzo Allah ya ce wallahi wannan addini sai ya cika, ma'ana Allah ya alƙawarin sai ya cika wannan addini. Kai Habbab kakkaɓewa ɗaya sun kai sun hakoma sun ka ce ayi ta fafatawa. Shi na lokacin bayan manzon Allah ya yi wafati, Umar ya hau halifa, Abubakar ya hau halifa, Abubakar Allah ya karɓi rayuwa ce, Umar yana saman halifa. Wata rana Habbab tsuha ya kama shi, ya lallabo ya zo majalisin Umar. Ko da ya zo Umar na cinka ne ya ce ku buɗa ma dattijon can ya shigo. Ya shigo, bayan ya shigo ya zauna. Sai Umar ya ce Habbab, akwai wata rana da ka zo ka ce manzon Allah kun haɗu da musiba a cikin Makka, amma baka ma yi bayanin wace musiba ta ba. Habbab haka ɗaya ya jaye rida nashi daga bai ne ya buɗe ma Umar. Umar ya ce wallahi ban taɓa ganin bai irin nashi ba. Ya ce me faru? Ya ce wuta wagga wuta aka hasawa sai ta yi garwashi cikin Makka, garwashi na wuta a kwantashe mu, babu abin da ka kashe garwashin wutan nan sai man da ka tsaya ya gaban mu, don ɗaya mu bar addinin da Allah ya aiko manzon Allah. Yanzu wai irin wannan naka ka samu wai wani na zagi ko mu gane ka tare da shi. Yanzu kai da ba a taɓa ma geza wagga mai kyau akan addini ba a taɓa ma ba, bulala wagga ta kware ba a taɓa ma ba, ba a taɓa kai ka gidan yari saboda addinin musulunci ba, babu wata tsangwama, a sun ɗaya aka yi yanzu ka bi manzon Allah, amma kai ka rance da Allah sai ka tafi wuta da gangan. Allah ya sa mu gane. Bilal, wato kamar kana son ka san wane na shine mala ya ce mu'azzinu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mai kiran sallar manzon Allah. Kuna fahimta? Annahu ata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam liyu'zinahu bi salati al-gadad. Ya je wurin manzon Allah don ya shelanta wa manzon Allah, ya sanar da shi sallar asuba lokaci yayi. Fa shagalat Aisha Bilal bi amrin sa'alatu anhu. Sai Aisha ta shagaltar da Bilal da wani al'amari da take tambaya te. Ku diba yadda suke girmama matan manzon Allah. Shi sahabin manzon Allah na, amma ya je ya sanar da manzon Allah lokaci yayi, sai Aisha ta shagaltar da shi tana yi mai wasu tambayoyi hatta asbaha jiddan, har gari ya waye gari, ma'ana an ka samu haske ya watsu sha. Faqama Bilalun, kuna fahimta? Fa azanahu bi salati. Bayan Bilal ma'ana ya kasa faɗa ma Aisha ga uzurin da aggare ne, ya tsaya saboda biyayya don ya san ko matar wata suna girmama matan manzon Allah. Don haka har lokaci ya tahi, ƙarshe dai bayan ta ƙare mai tambayoyin da za ta yi mai, sai ya tashi yana sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bis sala. Shine wata ba'a azanahu, ya bibitar da sanar da manzon Allah as-sala as-sala, yadda yake yana faɗa ma manzon Allah lokacin sallah, lokacin sallah yayi. Falam ya kharju rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai hito ba. Falamma kharaja, ma'ana ya hwaɗi ya koma hwaɗi, annabi bai hito ba. Falamma kharaja, da ƙarshe da manzon Allah ya hito, salla bin nasu, sai annabi ya salla ga mutane.
Lokacin da annabi ya salla ga mutane, fa akhbarahu anna Aisha shagalatu bi amrin sa'alatu anhu. Sai shi Bilal ya faɗa manzon Allah, ya ce abin da yasa haka gana ɗan yi delay, na ɗan ɗau lokaci ban zo da wuri in faɗa ma ba, Aisha ta tsaye san tana ta min tambayoyi. Ma'ana in ma ka damu da ɗan delay ɗin da ni, ka yi hankuri, don na ji ina ta yi ma magana baka hito ba. Ma'ana ya sanar da manzon Allah, ya ce hatta asbaha jiddan, har gari ya waye gari sosai an ka samu haske, wa annahu abda alaihi bil khuruj. Wato marwayacin hadisin yake cewa, shi Bilal yake cewa shi manzon Allah yayi jinkiri game da hitowa. Faqala ya'anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, faqala ya'anin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Bilal ya faɗa mai, a'a, ai Aisha ta tsaishe ni tana yi min tambayoyi, shi yasa ka ga na daɗe ban da kai ba kafin in faɗa ma ka hito, amma na ga ka dan. Sai manzo Allah ya ce inni kuntu raka'atu raka'atal fajr, ni na kasance ina yin sallar da ake kira raka'atul fajr, waɗannan raka'o'in guda biyu ko da kake ta faɗin as-sala as-sala, ina can ina yin su. Faqala ya rasulullah, sai Bilal ya ce ya manzo Allah, innaka asbahata jiddan. A manzo Allah, na ga gari ya waye sosai har haske, ba haka ka saba ba, don da ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana hitowa da wuri sallar asuba bi ghalasin, annabi yana hitowa da duhu duhu, annabi ya kama rangada qira'a har sai haske. Kuna fahimta? Da sallar asuba annabi yana jan karatu. Kuna fahimta? To sai gashi sai ya ce innaka asbahata jiddan, ka wayi gari sosai, ma'ana haske yayi yawa. Faqala, sai manzo Allah ya ce law asbahatu aksara mimma asbahatu, da na wayi gari he da wadani wayi gari, da sahiya ta waye he da haka nan, la raka'atuhuma, ban hituwa sai na yi su, wa ahsantuhuma, kuma sai na kyautata su, wa ajmaltuhuma, kuma sai na ƙawata su. Ma'ana yadda ka ga na yi su ɗin nan na daɗe, to ko da he da haka nan haske ya bayyana, ban hituwa sai na yi su. Ashe don a gwada ma muhimmancin su da darajar su wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin fiqhun da ya kamata mu ɗauka cikin wannan hadisi kenan, raka'atul fajar ina aka yin su, masallaci ko gida? Gida ake yi. In ka taho masallaci me zaka yi? Tahiyatul masjid, ma'ana ka je tsuntsu biyu da duci guda. Kuna fahimta? Don haka dai wannan duk yana nuna ma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kulawa da wannan sallah wadda ya faɗi falalarta. Mala ce babu takhfifu raka'atul fajr, babin da yake magana akan sauƙaƙa su, kakka ɗauka kuma jaza a tayi a yi ta jan su dogayen surori. A babin da yake magana akan sauƙaƙa raka'o'in nan guda biyu, wa bayani ma ya qara'u fihima, da bayanin abin da ake karantawa a cikin su, wa bayani waqtihima, da bayanin lokacin su. Har yanzu dai an Aisha radiyallahu anha, daga yar gaban goshin manzon Allah. Wato ilimi da yawa an ka samu ta hanyar Aisha, da babu ta da ba a samu wannan ilimi ba. Kuna fahimta? Allah ya ƙara yadda da ita. Aisha ta ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli raka'atayn khafifatayn bainan nida'i wal iqama min salati subhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin raka'o'i guda biyu khafifatayn, sauƙaƙa, annabi yana yin su wato yan gajeru. Kuna fahimta? Bainan nida'i wal iqama, yana yin su ne tsakanin kiran sallah da iqama, min salati subhi, daga sallar asuba. Ma'ana ga sallar asuba in an kai tsakanin kiran sallah da iqama, wannan lokacin manzon Allah yana yin su kuma yana gajarta su wurin yin su. Wa fi riwayatin lahuma, a wata riwaya ta su Buhari da Muslim, yusalli raka'atul fajr, yana sallatar waɗannan raka'o'i guda biyu na wato na waɗanda ake kafin sallar asuba, fa yukhaffifuhuma, annabi yana sauƙaƙar da su, hatta aqulu hal qara'a fihi ma bi ummil qur'an, har ina cewa wai ya karanta Fatiha ko ciki. Wannan yana nuna ma ba fa irin karatunka ba. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u mutarassilan, annabi ya kasance yana karatu a hankali. Annabi bai haɗa aya da aya, bai a'a, annabi yana bi a hankali a hankali. To sai take cewa wai saboda yadda yayi saurin gama su, shin ya karanta Fatiha? Da wannan ne mazhabin Imam Malik bin Anas sun ce ashe kenan wurin yin waɗannan raka'o'i ba a aza sura. Mi a hujja su? Sun ce ga Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallace su, ya sauƙaƙar da su, har ni tsammanin wai ya karanta Fatiha, to kenan bai wuce Fatiha ba, bai aza wasu ba. Amma hadisan manzo Allah sun nuna ana aza musu surori, kamar yadda sauran hadisan za su nuna muna. Wa fi riwayatin iza dala al-fajr, ga wata riwaya idan alfijir ya keto annabi yana yin su. Wa an Hafsa radiyallahu anha, daga matar manzon Allah Hafsa. Wato matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wace an ka ɗauki kimarta da darajarta, sai ka ga wai wace ta hewata. Hafsa ɗin nan, kakkumanta, Umar ya taɓa zuwa ya nemi Abubakar As-Siddiq al-Akbar, saboda ganin kirki ne da mutunci ne da imani ne.
Ya ce, "Abubakar, baka bari in baka Hafsa a aure ta?" Kafin ya ga Abubakar, wa ya fara gani? Usmanu. Ce, "Usmanu, ina son ka aure ɗiyata Hafsa." Ashe ya nuna cewa in ka ga wani mutumin kirki, wani ɗalibi ahli sunna, ya kamata ka yi mi? Ka tallata mai ɗiyarka ko ƙaunarka. Ba gazawa na ba, sunna ce ingantatta ta manzon Allah. Don haka da ya nuna ma Umar Hafsa, Umar ya nuna ma Usmanu Hafsa cewa ya aure ta, Usman ya ce ma Umar gaskiya yanzu bai da buƙatar aure. Sai wurin Abubakar ya ce, "Abubakar, ga 'yan mu Hafsa, ka ɗauke min ita." Abubakar ya hita batu ne. Kuna fahimta? To shi da kai ne Umar yake cewa Abubakar ya ɓata min rai, don shi Usmanu ya faɗa min, ya hito ya min bayani. Kuna fahimta? A'a, to mi ka faruwa? Shi da kai ne yake yi mu manzon Allah, ya yi mu manzon Allah ƙorafi. Ya ƙorafi, ya je wurin wa? Ya je wurin Usmanu, Usmanu ya faɗa mai bai, amma ya je wurin Abubakar, Abubakar ya ƙyale shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai abin da ake kira at-ta'arid. Yanzu ba Hafsa an ka taya ma Usmanu ba? Sai manzo Allah ya ce, "Ah, to ba za a auren ma Usmanu wadda ta yi Hafsa ba, a auren ma Hafsa wanda ya yi Usmanu?" Abinda ake cewa ishara ta ishi mai hankali. To kan Umar ya kwanci. Kuna fahimta? To yanzu ya wannan abin yake? Shine daga baya sai manzo Allah ya aika yana son Hafsa. Shi na Abubakar ya ce ma Umar, abin da yasa Annabi ya kyankyasa min yana son ta, ni ko ban iya tona manzon Allah asiri. Kun ji abuta ta ƙwarai. Ba abokin ka shi laba shi dan hada ma wani abu ga wato wani, amma haka hada ma kowa, wallahi wani ya ce kaza, ya nuna ba ahlus sunna kake ba. Kuna kadiba fa, shi Abubakar ko ya hada ma Umar ba daɗi ma Umar zai ji ba, amma tun da sirrin manzon Allah na, yana ganin ba zai iya hada ma kowa ba duk duniya. Ai manzon Allah ya san da Umar yayi sirrin da shi. Kuna fahimta? To ita wannan Hafsa, abin da kawai ya sani kawo wannan bayani, wato tana da zahin kishi. Tana zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san abin da aka ce, yau da gobe sai Allah. Ta ɓata manzon Allah rai, Annabi ya sake ta. Magana ta girma ko bata girma ba? Annabi na sakinta, Allah ya aika Jibril ya ce ta hada ma manzon Allah ya maida Hafsa, fa innaha sawwama qawwama. A Hafsa ba a rabuwa da ita, amma yadda ita tana azumi, tana qiyamul layl, kuma tana cikin matanka cikin aljanna, don haka a maishe ta. Don haka ita ba wani ya zo bikunta ba, Allah da kai ne ya bikunta ya ce a maishe ta. Wallahi da ka zagi Hafsa kusa gare mu, jin ɗaya za mu yi an ɗaɗa mamaki. Allah ya ƙara yadda da Hafsa. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana iza azana almu'azzin, idan mai kiran sallah ya kiran sallah li subhi, don sallar asuba, wa ba da subhu, gari ya waye, ma'ana asuba alfijir ya keto, sallah raka'ataini habibataini, manzon Allah zai yi sallah raka'o'i biyu sauƙaƙa. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi raka'o'i biyu sauƙaƙa. Ina ganin sai mu tsaya nan. Ba dai daga ƙarshe abin da zan ce muna shine abin da mun ka saba yi na addu'a, mu ci gaba da addu'a. Allah dai yana karɓar addu'a bayan Allah. Kuma ku kun sani cewa ba wanda ya iya haka sai Allah. Abubuwan da Murtala Asa da ka haɗe tun yana haɗi ne shi ɗaya, har yanzu an kai inda bai ko san adadin masu haɗi ba. Mi wannan ka nunawa addu'ar talakawa tana karɓuwa. Ko yaushe abin da Murtala Asa da ka cewa, duk talaka ya sujuda ya faɗa ma Allah, Allah, duk wanda adda hannu cikin ta'addancin da ake wa arewacin Najeriya, Allah ka tona mai asiri. To muna roƙon Allah ya ƙara tona mu Turu Zambirni asiri. Yanzu masu cewa ɗaukan ma Murtala Asa da mataki, a ɗaukan ma, to yanzu har da manya a ɗaukan musu mataki. Har da manya a ɗaukan musu mataki. Kun ji jawaban wasu daga cikin 'yan siyasa. Gwamnan Katsina ya ce harin da an ka kai garin Mantau, wanda an haka shi adadi fiye da mutum 30 cikin masallaci, ya ce awa 15 kafin a kai wannan hari sun sanar da kowace hukuma ta tsaro, saboda sun samu bayani na jami'an tsaro na farin kaya cewa fa ga halin da ake ciki. Daga ƙarshe duk sun sanar da hukumomi, amma misa ba a yi abin da ya dace ba? Saboda akwai wasu manyan banza waɗanda sun ka hana awa 'yan ta'adda kashin kajin buki. Muna roƙon Allah ya kare su. Kun ji abin da gwamnan shi ma Zamfara ya ce yau ɗin nan yayi jawabi, ya ce ya rance da Allah, duk inda ɗan ta'adda ya zagaya cikin dazuzzukan Zamfara yana ganin hitati, yana ganin dawowa ti, amma bai da abin da yaka iya yi. Ashe wannan yana nuna ni? Yana nuna cewa 'yan ta'adda an san inda suke, an san wuraren da suke, amma umarni abba a basuwa. Ya ce wallahi inda yana iya ba da umarni, wata 2 ana kare wannan. Ashe akwai wasu da sun ka hana ko babu? Muna roƙon Allah ko suwa na Allah ya tona musu asiri. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Kun ji tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya dibi wasu 'yan siyasa ya ce wallahi kuɗi su haƙumshi su kai ma 'yan ta'adda. To abinda muka cewa, in kun isa ku kai shi kotu. Ku zo ku gurhanar da shi kotu in ƙarya ta ya kai muku. Ya kamata ku sani cewa dama ta Allah ya ara muku, kuma na daɗe ina faɗi ƙabilanci a cikin yaƙin da aka da 'yan ta'adda arewacin Najeriya. Ba mun ce in an ka zo an ka zargi wani a gasgasta ba, amma abinda muka cewa in wani yayi zargi a bincike shi, ina dalilai ne na wannan zargin. Muna roƙon Allah ya ƙara tona muku asiri. Muna roƙon Allah wanda kun ka ci amanan mutanen arewa, muna roƙon Allah shi muku hukuncin da ya dace da ku. Abin da ya kamata ku sani, mun sha gani wallahi daga cikin 'yan siyasa, mun sha ganin su suna zuwa wurin 'yan ta'adda da sunan sun zo maganar sulhu. Kun san abin da suka ce ma 'yan ta'adda? Wallahi da yawa yawan su abin da suke cewa, wallahi zalunta ku an kai, kuma mun san gwamnati ta zalunce ku. Tsakanin ku da Allah, in ka ce ma ɗan ta'adda gwamnati ta zaluntai, ka ƙara shajja shi ko ba ƙara shajja shi ba? Mutum na ho yana riƙe da bindiga, yana da tawaga ta hi mutum 500 baya ne, ka zo ka ce mai wai wallahi amana ce an ka ci, to wa zaluntai? In ka ce gwamnati ta zalunce, in kun ce musu gwamnati ta zalunce su, mu ma wallahi ta zalunce mu. To hujja ta, in gwamnati ta zalunce su, ɗau makami kuma ba su ramawa ga gwamnati. Shi yasa mun ka ce muku babu wanda ya zalunci mutanen waɗannan 'yan ta'adda su Bello Turji, ƙarya ta akai. Wasu 'yan siyasa sun kai musu talƙini su ɗora yaɗa cewa zalunta su an kai, shi yasa sun kaɗo makami. Don Allah ku haɗa min, akwai wata makaranta da gwamnati ta gina ta ce wannan ta ɗiyan Hausawa ta, banda ɗiyan Hillani? Mu nan bamu da area boys? Ka tai kowace jiha, 'yan kala da 'yan sara suka, ko ina akwai su, suna nan suna sabcin waya, suna saran mutane. Wasu da yawan su jahilai na, ba su iya arbiya ba, ba su iya boko ba. To shikenan sai a ce wai shikenan wai jahilci an ka ba wasu da su. To wa gwamnati ta ba ilimi? Wa gwamnati ta ba ilimi? To wato abinda aka cewa mai uwa bakin murhu bai cin tuwo gaya. Yanzu wallahi in ka hijaki jahilci, ka san ɗarme masu Bello Turji gindi an kai. To mu abinda muka so da su, abinda muka ci da su da waɗanda sun ka ɗarme musu gindi, Allah ya kare su. Ya Allah shi musu darka guda. Ya Allah, ga Turji nan ya turji mutane, Allah ka turmuje shi. Ya Allah, turuzan birni da sun ka ɗarme masu Bello Turji gindi, Allah ka turmuje su. Ya Allah, ga mutanen jihar Sokoto cikin bala'i. Yanzu Sokoto an yi mata zobe, babu wani wuri inda zaka cewa zaune ake lahiya lau. Ashe wai miyagu sun ka hana a yaƙi 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah ya kare su, muna roƙon Allah ya kare su. Ga mutanen Zamfara can suna cikin bala'i, ya Allah ba su da kowa sai kai, muna roƙon Allah ka kawo musu agaji. Ga mutanen Katsina can cikin bala'i, ba su da kowa sai kai, ya Allah ka kawo musu agaji. Sannan ya ku al'umma talakawa arewacin Najeriya, waɗannan mutanen wallahi kuna da maganin su. Duk wanda kun ka sani bisa kujera, kujera aski ta mi an maganin su shine ku tahi ku yi rijista, ku tahi ku yi rijista. Babu wata APC, babu wata PDP, babu wata ADC, wallahi duk gudana. Babu wata jam'iyya cikin su wadda za a ce yau ga jam'iyya kaza, duk ƙarya ta. Duk ɗan siyasar da ka ji ya ce muku su jam'iyyar su za ta kawo tsaro, ƙarya ya kai. A'a, ku tahi ku yi rijista, ku dibi duk wanda kuka gani da dama dama. Na faɗa muku 'yan siyasa iccen kabari na. Akwai nagari ga iccen kabari? To duk wanda kuka gani da dama dama, sai ku taru ku jefa mai ƙuri'a, don in ɓannar tana kashi 100 ta dawo ko kashi 90. Amma waɗannan wada sun ka shirya shanya jinin mu, abinda suka so, wallahi in dai an ka ci gaba da haka, duk ana ƙare arewacin Najeriya. Don haka abinda muka ci, dama ta Allah ya ara musu. Kuma wallahi duk wanda kaga Allah ya ba dama ya zalunci, akwai ƙarshen lokacin. Shi na wani adibi yake cewa: la tazlimanna iza ma kunta muqtadiran, fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynullahi lam tanami. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sadda kai kana da iko. Allah ya ara ma dama, kai umfani da wannan daman. Yan ta'adda ana iya kakkashe su. Don Allah akwai zalunci kamar ka zo ka ce wai mu yi sulhu da su Bello Turji, amma kuma a basu da makamansu? Ku zo ku ga abin bakin ciki yanzu Katsina, wuraren da ake sulhu, wai sai kaga dan ta'adda ya taho, wai ana ma hotuna da shira ta da bindiga. Tsakaninku da Allah, in ka kira wa dan ta'adda kai yi sulhu da shi, ka bar shi da bindiga yana yawo cikin gari, wa a hukuma? Akwai wanda ya isa hukum? Don shi ka ganin ko motoci za su wucewa sai sun tsaya. Dan ta'adda kwara biyu in suna bisa mashin, wallahi sai motoci sun jira sun wuce. Don Allah, wa an ka bai suwa shugabanni kenan su? Sannan in kai yi sulhu da yan ta'adda ka bar su da makamansu, yanzu akwai wani hakimi da ya isa ya hukunta su? Sun isa su yi laihi a ce an kira musu wani dan sanda ya kamo su? To dama shirya abin an kai. Misali, kun zo kun nuna musu zalunta su an kai, kun dawo ƙarƙashin gwamnati kuma kun nuna gwamnati ta tura ku ku yi sulhu, kuma kun nuna cewa a'a, ai mutanen nan a kira su a zauna da su. To mu abin da mun ka ce, mista ba ku cewa su tuba. Ga su Bello Turji nan, duk hoji dalin da aka yi, don Allah miya illa yau Bello Turji ya taho ya ce ya tuba? Allah na karɓar tuban Bello Turji ko bai karɓa? To amma wasu miyagu Abbasu sun ya tuba, saboda haka abinda suka so sai sun yi mai mahita. Abinda mun ka ce, Bello Turji ya hito ya tuba, in ya tuba ya dawo da daji, don ko ka tuba ka zama cikin mabannata. Ka turzan nan da kace guda 40 kana iya kiran su, ka kira su tare ku tuba, ku miƙa wuya ga gwamnati, ku miƙa makamai.
Ku dawo ƙarƙashin gwamnati, mu ko sai mu haɗa ma gwamnati an zalunci mutanen wuri kaza da mutanen wuri kaza, gwamnati ta yi mi raddul mazalim. Ba wai shikenan gaban za ba. Na rance da girman Allah, babu mai zuwa ya kashe ubana ina gani, na san kowane na, wai ka ce wai an yahe mai. Kawo ubanka in kashe kai, a yahe mu yahe kai. Saboda haka abin da nika ce muku azzalumai shine wannan adibi yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sada kake da iko. Missa fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, ƙarshen dai zalunci zai koma zuwa ga nadama, zuwa ga dana sani. Yanzu wallahi turu zambirni suna nan sun rasa inda za su shiga, suna nan a kulla office ɗin wanga, a kulla office ɗin wanga. Yaya za mu yi mu hita da matsalar da? A to babu abin da an maganin ta illa a ɗauki mataki game da Murtala Asada. Na farko dai ko mu tura a halbe shi, mu yi hira da 'yan jarida mu ce wallahi mun san wannan makircin, mun san wannan makircin yana can. Annabi Salihu an ka kulla mai irin wannan makirci, Allah ya yi bayani. Sun ka fara irin wannan. Murtala Asada kuma bai mutuwa sai ranar da kwana ne so haƙari. Kuna fahimta? Don haka dai la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Me shahid a ciki? Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun. Idanuwanka suna bacci, wanda ka zalunta yana ce yana addu'a. Dama Murtala Asada ya faɗa ma mutanen arewacin Najeriya ba su da maganin waɗanga azzalumai sai addu'a. Duk azzalumin da ya zalunce ku, Allah ya ba ku dama ku yi mai mugunyar addu'a. Manzon Allah ya ba ku dama ku yi mai mugunyar addu'a. In wani ɗan naira ta yi Allah mallamin wara wato an saba ma ahli sunna, sai a ce in ka haihu kawo hadisi. Aya na ce Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima. Allah bai sun bayyana mummunar magana sai ga wanda an ka zalunta. Abdullahi dan Abbas malami na ko ba malami ba? Ku ɗauko Aljami'u li Ahkamil Qur'ani, Imam al-Qurtubi da yazo fassara aya ce Abdullahi dan Abbas ya ce mubahul liman zulima an yada uwa ala man zalamahu wa in sabara fa huwa khairul lahu. Ya halatta ga duk wanda an ka zalunta shi mugunyar addu'a ga wanda an ka zalunce shi, in yayi hankuri shi ya zama alkhairi gare shi. Abul Fida Isma'il ibn Kasir a cikin tafsirul Qur'an al-Azim shi ma ya kawo fasara Abdullahi dan Abbasin. Yanzu mun samu magabata ko ba mu samu ba? Ya Allah, ga wasu azzalumai nan sun zalunce mu, sun ɗare wasu Bello Turji gindi. Ya Allah, ka kawo musu haɗarin jirgi. Ya Allah, ka jarbe su da musiba. Ya Allah, ka sa musu tsoron matansu. Ya Allah, wanda sun ka jeho muna bala'i, Allah ka jeho musu bala'i. Allah ka jarbe su da tashin hankali. Ya Allah, duk inda sun ka shiga, Allah ka wace laluran nan. Ya Allah, ka jarbe su da faɗuwa zaɓe. Ya Allah, ka jarbe su da faɗuwa zaɓe. Ya Allah, duk wanda yana da dama a yaƙi su Bello Turji ya kiya saboda wata manufa tashi, ko ta duniya ko don siyasa ko kabilanci, ya Allah, muna roƙonka kai mai narka guda. Ya Allah, kai mai irin wanda tirela ka wa kwai bisa titi. Ya Allah, ka gwada muna shi ga hili. Ya Allah, ka haɗa kowane na ka haɗa shi da su Bello Turji. Akwai sauran magana? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.